Ya ce in ka yi karatu, kaga kujerar da sarakuna suke hawa? Ya ce eh. Ya ce to za ka hauta. Sannan akwai wani abin sha wanda ga ƙa'ida duk wanda ba manya ba, ba a bashi wannan abin sha. Ba wani abu mai yawa ba ne, amma sai babba aka bashi. Ya ce to wannan aspirin ɗin, askirin ko amini ne, ya ce kai ma za ka sha shi, amma ya hankuri ka bari kai karatu. Kaga yanzu Abu Hanifa ya fanso Abu Yusuf ga baba ne, sannan ya zo ya shirya da shi gami ga wata shawara. In yana tunanin jin daɗin rayuwar duniya, shi ya hankuri, shi jin daɗin rayuwar duniya mataki gare shi, bari shi karatu. Ɗan adam na son ya samu kai ne cikin manya, shi ma a ce babba ne ko? Ya ce to za ka zan. A rayuwa kana son ka ci abu mai kyau wanda a lissafa cikin abincin manya ne, ya ce za ka ci. Abu Hanifa ya daure ya ta karatu. Allah Maɗaukaki ya ƙaddaci Abu Hanifa ya rasu. Abu Yusuf sai ya zan shi a khalifa na Abu Hanifa. Aka waye gari, aka bincika cikin malamai, babu wanda ya cancanci ya jagoranci alƙalanci generally gaba ɗaya, sai aka ce sai Abu Yusuf. Yanzu ga ministan shari'a a headquarter gwamnati, cikin masu tebul sama, aka sai yana ciki, don shi an lauyan gwamnati ko. Abu Yusuf an ka zo an ka aza mai kujera, ga kujera shiga ta sarki. Magana Abu Hanifa ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Ta tabbata. Ana abin da aka yi can, sai da an ka zo da abin shan da sarki ɗai aka ba shi. Ana kawo ma sarki, sai ya ce a ku ba alƙalin alƙalai shuhara. Ya ce a ranka ya daɗe. Ya ce a to ai ba kai an ka fara ba ba, kuma dama ba kai an ka kawo ba ba, amma ni ni ci a fara baka ka ɗiba sannan ka baka ni. Abu Yusuf ya kai ga baki kawai sai ya hoshe da dariya. Sarki ya ce iya an kai babban mutum cikin jama'a haka kuma kana riƙe da abin sha kai dariya. Ya ce ran kai daɗe, ba ne ma dariya ba ne, ina dariya da wani abu wanda malami na ya gaya min, kuma cikin ikon Allah ga ya bayyana yana ya ce mi in karatu zan zanna bisa kujerar da sarakuna ka zama, zan sha abin da sarakuna suke sha. Ga shi yau Allah ya gwada min. Me kai Abu Yusuf ga samu wannan mukamin? Eh, karatu. Yanzu matasanmu na son karatu. Wallahi in akwai da za ka taimaka makaranta, gakka yadda da duk hudubar da za ta hana ka zuwa makaranta. Ka tsaya kai makanka adalci. In ka ce kuɗi, to mun ji kuɗi tsakaninka da Allah tsara ka guda.